Wannan tattama aka yi waya.
Oh, haka ne. Kawo sa miki namba ta. Wannan ita ce namba ta.
Okay.
Sai mun yi waya ko?
Akwai wani abu.
Wani abu.
Dama ina so mu yi magana.
Yi magana to shikenan, ina jin ki, magana ce wannan.
A gaskiya dama ina so koya wa saurayina irin kalamanka.
In sanar da saurayin ki.
Usman, ni za ka yi ma haka? Budurwar tawa za ka ce kana so?
Ishaq, kana cikin hayyacinka kuwa? Za ka zama shaƙe ni? Ishaq, me haka? Me ke ramin ka za ka zo ka riƙe ni? Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Ni ko nake cikin hankali na. Kaga, ka daina borin kunya, borin kunya kawai kake yi.
Da Allah Ishaq, saurara. Kana tunanin duk abin da ya faru laifina ne?
Eh? To laifin waye?
Dama sirri na gaya maka gaskiya ne, so hana ganin laifi. Baka ganin laifin ta sai laifi na za ka gani. To dama na gaya maka duk mata mai yaudara ne. Wannan ya zama izina daga yanzu, sai ka sani dan ka san yadda zaka zanna da su. Domin babu san gaskiya a duniya baki ɗaya.
Dakata! Dama kai ba masoyina ba ne ba? Na ɗauke ka a matsayin yaya mai faɗa min gaskiya? Shine a shekara so ka raba tsakanin da masoyina? To wallahi baka isa ba, ba zai yiwu ba. Isa, ina son ka, ka san ina son ka kuma ba abin da ba zan iya yi a kanka ba. Zan iya mutuwa.
Bilkisu! Bilkisu! Bilkisu!
Ruɗin so mai azabtar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Bilkisu, ki tashi dan Allah, Bilkisu.
Wannan shi ake kira da so da ƙauna.
Ka duba ga Bilkisu ta fada ba.
Ka ɗauka so ƙarya ne? Kai ne kake cewa so ƙarya ne. Ba kai ba, duk wanda ya ɗauki so ƙarya ne zan so ya ga abin da ya faru yanzu. Domin zai ƙara gazgatawa so ba ƙarya ba ne. Kuma ka sani wannan ƙaramin abu ne a duniyar so. Allahn da ya halicci so shi ya ɗauki so ya ɗora mana a cikin zuciyoyinmu. Komai na duniyar nan da kake gani so yana da iko a kansa. Ko da dariya za ka yi sai ka so ka yi sannan ka yi dariya. Don haka ina so ka gane kuskurenka, ka gane kalmar so ita take riƙe da duniya.
A da na ɗauka muna yin so ne domin kawai samun farin cikinmu. Amma yanzu na gane cewa duk mai yin so domin samun